Kowace mace akwai lokacin da take al'ada. To sanin lokacin da matarka take al'ada shi zai taimaka ma ka tsara family planning ba tare da ka sha magani ba. Sanin lokacin da matarka take al'ada, rana kaza take yi, sanin wannan yanayin shi zai taimaka ma ƙwarai da gaske ka ce a ranka, to bari in sadu da ita lokaci kaza domin za ta iya samun ɗa namiji da izinin Allah, ko in sadu da ita lokaci kaza domin za ta iya samun ƴa mace da izinin Allah. To waɗannan iliman yana da kyau ka gano su tare da matarka. Bayan matarka ta gama al'ada da kwana 12 zuwa kwana 13, to a nan za ka yi ta saduwa da ita, to za ka samu ɗa namiji. Kaga kenan kwana 2 kafin ovulation, idan matar tana yin kwana 14 ne bayan al'ada take ovulation. Idan kana son ka haifi ya mace, to za ka yi mu'amala da matarka bayan ovulation da kwana 2 zuwa kwana 3, wanda in ka ƙirga shi da bayan ta gama al'ada shine kwana 16 bayan ta gama al'ada ka sadu da ita, zuwa kwana 17 ka sadu da ita. A wannan saduwar insha Allah za ka sami ya mace. Idan kuma ba ruwanka, ka ba da zaɓi, da abin da ka samu shi kenan, to tun daga kwana 12 ka fara saduwa da mace, 13 ka sadu da ita, 14 ka sadu da ita, 15 ka sadu da ita, 16 ka sadu da ita. To a wannan lokacin in kana neman haihuwa, ka yi ta saduwa da ita. Lokaci ne ko dai namiji ko mace, wanda duk Allah ya baka shi kenan, kai baka da zaɓi. Lokuta ne da ake samun haihuwa. Bari mu ɗauki misalin mace wadda take kwana 28 take al'ada, duk bayan kwana 28 take al'ada. To cycle length ɗinta zai zama kwana 28, to tsakiyarsa shine kwana 14. To a kwana 14 da yiwuwar a lokacin ne za ta saki kwai, za ta samu ovulation. A wannan yanayin kwanta zai taso daga ovary ya biyo ta fallopian tubes, daga fallopian tubes ya zo ya samu wato waje, akwai wani receptive site a nan, wani guri zai zauna ya jira. Ya jira me? Ya jira kuma shigowar mani. Kai kuma a lokacin idan ka sadu da matarka ka zuba mani, akwai chromosome na X da Y, chromosomes wanda yake ɗauke da jariri namiji da jariri mace za su fita suna tafiya daga farji, vagina, sai su je cervix, wuyan mahaifa, wanda shine marfi ne da yake rufe farji, a rufe yake dan kar wani abu ya shiga. Wanda a farji mun sani cewa akwai acidic wanda yake ƙone duk wasu cututtuka. To wannan acidic ɗin ma yana rage ƙarfin gudu ko yawaitar maniyin da ka zuba. Tun a nan sun fara samun matsala. To da yake namiji yana zuba maniyin ƙwayayen da yawa, haka za su samu su zo cervix. Daga cervix za su shiga, suna shiga sai su shiga endometrium, wato cikin mahaifa. Daga nan za su wuce su je uterus, mahaifar ita kanta. Daga nan su wuce sai su tafi fallopian tubes, wannan tube ɗin da yake ya haɗu da ovary wanda yake ɗauko kwan mace. To a nan akwai wani guri da za su zauna su haɗu. A nan za a zo a yi fertilization, a ƙyanƙyashi jariri, daga nan a dawo mahaifa da waye da waye. To idan ko haka ne, kaga kenan sanin ma lokacin da zaka samu ciki da matarka yana da alaka da ovulation na mace. To in ko haka ne, duk mutumin da yake son ya haifi ɗa namiji, kafin ta yi ovulation da kwana 2 in ka sadu da ita, insha Allah ɗa namiji za a haifa. Sannan duk mutumin da yake son ya haifi ya mace, bayan matarsa ta yi ovulation da kwana 2 zuwa 3, in kana saduwa da ita a wannan, to kwan mace ne zai riga kwan namiji saduwa da kwan mace, sai a sami ya mace. To kaga kenan ya za a yi mu gane lokacin da mace ta yi ovulation? Ga wannan sinadaran da na faɗa wanda za a ke aunawa, su ovulation predictor kit, su menstrual cycle tracking da kuma sauransu, ko mace ta ji jikinta ya yi zafi, mara ta ɗauki zafi, duka je wannan alamomi da suke nuna cewa ga lokacin da mace za ta yi ovulation. Amma a gargajiyance hanyar da ya kamata ka gane lokacin da mace za ta yi ovulation shine mai tsakiyar cycle length nata, tsakiyar zagayen al'adarta. Idan mace tana yin al'ada a duk bayan kwana 24, to a kwana 14 da yiwuwar za ta saki wato kwanta, za ta yi ovulation. Duk da masana suka ce daga kwana 12 zuwa kwana 16, domin Mace takan caccanza daga wata zuwa wata. Wata a kwana 14 za ta saki nata, wata a kwana 13 za ta saki nata, wata a kwana 12 za ta saki nata, wata a kwana 15 za ta yi ovulation, wata kuma a kwana 16. Ya danganta daga mace zuwa mace, amma dai mafi shahara shine kwana 14 bayan mace ta gama al'ada, a wannan lokacin take yin ovulation. To a lokacin zaka lissafa. Idan kana son ka haifi ɗa namiji, bayan matarka ta gama al'ada da kwana 12 zuwa kwana 13, to a nan za ka yi ta saduwa da ita, to za ka samu ɗa namiji. Kaga kenan kwana 2 kafin ovulation, idan matar tana yin kwana 14 ne bayan al'ada take ovulation. Idan kana son ka haifi ya mace, to za ka yi mu'amala da matarka bayan ovulation da kwana 2 zuwa kwana 3, wanda in ka ƙirga shi da bayan ta gama al'ada shine kwana 16 bayan ta gama al'ada ka sadu da ita, zuwa kwana 17 ka sadu da ita. A wannan saduwar insha Allah za ka sami ya mace. Idan kuma ba ruwanka, ka ba da zaɓi, da abin da ka samu shi kenan, to tun daga kwana 12 ka fara saduwa da mace, 13 ka sadu da ita, 14 ka sadu da ita, 15 ka sadu da ita, 16 ka sadu da ita. To a wannan lokacin in kana neman haihuwa, ka yi ta saduwa da ita. Lokaci ne ko dai namiji ko mace, wanda duk Allah ya baka shi kenan, kai baka da zaɓi. Lokuta ne da ake samun haihuwa. Yanzu zan zo in gaya maka wani rana ne in ka sadu da mace za ka samu ɗa namiji, saboda a wannan ranar in ka sadu da mace, lissafin da aka yi, ƙwannan ɗa namiji wanda ya fita daga jikinka shine zai tsere wa ya mace, ya je can fallopian tube ya haɗu da ƙwan mace, sai a samu ɗa namijin. Misali, a Jamila da Jamilu sun fita daga jikin namiji, maniyinsa akwai 'ya'ya guda biyu, 'ya'ya dubunnai ne, to amma mu kadarta guda biyu, akwai Jamila da Jamilu. To wace rana ne in ka sadu da matarka Jamilu ne zai je, Jamilu za a haifa, domin Jamilu zai tsere wa Jamila. Kwan Jamilu da kwan Jamila an sun ruga za su je su haɗu da kwan mace wanda za a yi kyankyasa. To in akwai ranar da in ka sadu da ita kwan Jamilu ne zai je ya riga kwan Jamila. Akwai ranar da in ka sadu da mace, wato kwan Jamila shine zai je ya riga kwan Jamilu. To wannan shine ilimin da nake so mu gane duka, amma za ka samu wannan ilimi a cikin littafin How to Choose the Sex of Your Baby na Dr. wato Shetles Landrum, wanda yake an rubuta shi ko ya shahara a 1960s kamar yadda aka sani. A chapter 5 yake wannan bayanin, kaje za ka ƙara ƙarin bayani. Kamar yadda muka faɗa, ovulation shine yanayin da mace take sakin kwai, wanda kuma a wannan yanayin za ta iya haihuwa. Wannan yanayi shine za ka gane. Yaya ake gane wannan yanayi? Akwai hanyoyi da yawa wanda ake gane yanayin da mace take ovulation. Na farko, ovulation predictor kit. Wannan yana taimakawa sosai wajen gane yaushe ne mace za ta yi ovulation, yaushe ne mace za ta iya samun ciki da sauransu da sauransu. Amma uwa uba hanyar da ake bi a gane lokacin ovulation shine wato akwai cycle length na mace na al'adarta, lokacin da mace take zagayawa.